ونستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 87 a karatunmu na sunnatu makanatu fi tashri' al-islami, yau 3 ga watan 8 watan Sha'ban, ban shekarar jata 45 bacin 1000, yau 13 ga watan 2 watan Fabrairu shekara 2024. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 265, 265 daga ɓangaren hagu, last paragraph, sakin layi na ƙarshe. Za mu tashi a hadisi na huɗu, hadisin da Ahmad Amin ya kafa wajen nuna rashin ingancinsu da kuma tuhumar malaman hadisi cewa ba su yi aikinsu ba. Shi a ganinsa irin wannan hadisai kawai idan suka saba ra'ayinka da principles ɗin da ka tashi da su, ko da ba su dace da kitabu da sunna ba, kawai ka watsar da su. To shine malam ke cewa روى ابن عمر رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من اقتنى كلبا إلا كلب صيد أو ماشية انتقص من أجره كل يوم قراطان. Abdullahi dan Umar ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce, man iktana kalban, duk mutumin da ya riki wani kare a gidansa, illa kalba saidin, sai dai banda kare wanda yake na farauta ne, au mashiya ko na kiwo. To idan mutum ya riki wani kare banda wa'annan, intaqasa min ajrihi kulla yawmin qiratan, Allah zai dinga cire masa daga cikin ladansa matsayin nauyi na aikin lada qirati guda biyu. Malamai suka ce alqirat jabalun azim, wato dutse ne mai girma. Haka za a kwashe masa duwatsu guda biyu manya-manya, ko aiki mai nauyin duwatsu guda biyu daga cikin ayyukansa. Allah ya shi. To wannan hadisi ba ana magana ne akan fiqhunsa ba, ana magana ne akan ingancinsa. Shine za mu ji bayaninsa a yau. Idan ba a manta ba, mun taɓa ɗaukar matsala irin wannan wani lokaci da ya gabata, malam ya ba da amsa. Faqila Ibn Umar, sai aka ce wa Abdullahi dan Umar, inna Aba Hurairata yazidu fi riwaya aw kalba zar'in. Aka ce masa sayyidina Abu Huraira yana ƙara wani lafazi a ciki, aw kalba said, wato duk mutumin da ya riƙe wani kare banda karen farauta ko karen da ake kiwo da shi, ko kuma kalba zar'in, ko kuma wato karen da ake kiwo da shi, ake noma da shi. Faqala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar yake cewa inna li Abi Huraira zar'an, wato ai Abu Huraira yana da gona ko yana da shuka. Shi wannan bawan Allah Ahmad Amin da iyayensa Orientalist suka fahimci cewa Abdullahi dan Umar yana zargin Abu Huraira ne, kamar Abu Huraira ya ƙara lafazi wa kalba zar'in saboda shi yana noma, sai ya ƙara karen da ake noma da shi. Wato kaga ana tuhumar sahabbai kenan, idan mutum abu ya masa ya riya masa sai ya ɗora wani lafazi a cikin hadisan ma'aikin sallam. Ko idan zaka ɗora kalma ɗaya, kalma biyu, wata ma ka kirkiro hadisan ka faɗa. To muddan irin waɗannan mutane za su kirkiro hadisai su faɗa, kaga duk ma sunnar addinin ma ya ruguje ga baki ɗaya, ta ma duk ƙarya suke. To wannan shakka ya ƙarama sai ta jawo kilau, ta jawo bau, sai a ruguza musuluncin gaba ɗaya. Abu Huraira, mutumin da ya fi kowane sahabi rawaito hadisi, idan aka tuhume shi da wannan kalma, kaga duk hadisansa 5,000 da yan kai sun ruguje. Kuma ta yi ce ba shi kaɗai ba ne, sai su kidayo shi kenan a ruguza addinin musulunci cikin sauƙi. Ka ce mutum ne yake zaune akan tebur yake sifir ɗin shayi, ya ruguza musulunci. To za mu ji wannan batun haka ne? Shin Abdullahi dan Umar yana zarginsa da faɗinsa ai Abu Huraira yana da gona ko yana shuka, wato shi sa ya ƙara, ko kuma ba haka yake nufi ba? Malace qala sahibu duha al-islam, shine Ahmad Amin, sai ya ce ba'da zalika, bacin ya kawo wannan, ya ce wa hadha naqdun min Ibn Umar latif. Wannan naqadi ne mai kyau, mai sauƙi, mai daɗi, mai ma'ana daga Abdullahi dan Umar.
Fil ba'ith nafsi, wanda yake tuhumar wani abu na zuciya wanda ya damfar da zuciya, wanda ya jawo ya faɗi wannan kalmar. Wato wani ilimi ne kake da shi, ko wani tunani kake da shi, ko ta aƙida kake da ita, sai ta jawo ka faɗi wannan abu. Ka duba Duhal Islam, mujallar na biyu, shafi na 131 zuwa 32, zuwa ƙarshen maganarsa. Malam ya ce yuridu Ibn Umar, wato yana nufin anna Ibn Umar yattahimu Abu Huraira, wato Abdullahi Ibn Umar yana tuhumar Abu Huraira bi ziyadati aw kalba zar'in, wato shi ya ƙara, ba jiya wajen makin sallam, shi ya ƙara aw kalba zar'in, ko kuma karen da ake noma da shi, fi lafzul hadith, a cikin lafazin hadisi, li'annahu kana sahibu zar, saboda shi manomi ne ko yana noma. Fazadaha, sai ƙara wannan lafazi, tabriran, dan ya barranta ko kuma ya kawo uzuri, littikhadhihi alkalba li zar'i, dan ya ba da uzuri akan cewa mai sai ya riki kare a gidansa saboda yana noma. To karen noma shi ma ba matsala bace. Kaga wannan tuhuma ce mai girma da aka yi wa Abu Huraira in magana ta zama haka. Malam sai ce hadithu Abi Huraira alladhi dhakara fihi ittikhadhu al-kalbi liz-zar'i akhrajahu al-Bukhari. Ya ce hadisin Abi Huraira wanda aka ambaci cewa wato babu laifi mutum ya riƙi kare na yin noma, Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 2322, 2322, fi bab, a cikin babin da yake magana iqtina'il kalbi lil harth, wato babin da yake magana akan halaccin mutum ya riƙi kare dan ya zama yana taimaka masa a wajen noma. Akwai karen da na gani dan China, ka san komai dan China daban yake. To wannan shi karen dan China, mai gidansa ne yake hada bulo da siminti, sai ya ɗauko masa bulo din, shi ma ya jera ya taimaka, ya iya sanin an sa wannan bulo din, ya je ya ɗauko wani bulo din ya aji. Allah ya zuba hikimarsa akan kare, duk da cewa ga aibinsa, ga illar bakinsa, amma Allah ya sanya masa firasa da hangen nesa da gano abu. Kuma ba wani aboki da ya dace da ɗabi'a ɗan adam a cikin dabbobi kamar kare. Yana biya wa mai gidansa ɗan adam biyan bukatarsa, yana son sa, shi ma yana son sa. To amma musulunci sai ba mu sharaɗai da dokoki. Lallai cewa suke cewa alkalbu wafi, kare ɗan alkawari ne, yana cika alkawari. To amma dai akwai dokoki da aka bayar. Mutum ya riƙi kare a gida don ya masa gadi na hirasa, to lallai mutum ya faɗa cikin inda ba su. Amma karen farauta wanda ya taimaka maka wajen kamo abinci, wannan ya halatta. Kare wanda yake na kulawa da dabbobi, kada su bata, kada kura ta cinye su, wannan ya halatta. In magana security, to ya kula maka da dabbobinka. Karen da kuma zai taimaka maka wajen noma ya halatta, amma banda wannan bai halatta ba. Wasu malamai suke cewa ai mutum ma ya riƙi kare a gidansa yunafi tawakkul, yana cin karo da tawakkalinka da Allah. Ka dogara da Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah shi ya taimake ka ya kare ka. To wannan ya hada hadda sa mai gadi a gida. Mai gadi zai hana ɗauki ranka? Ba zai iya hana ba. Shi sa asali shari'ar musulunci ba ta ɗora mutum ya sa bafade ba, ko ɗan kanzagi, ko irin pilot ɗin nan, ko escort su kare shugaba. A musallan ba a kare shi, sai dai an ta kama an zo yaƙi ɗin, kamar da aka yi yaƙin Uhud, sabai suka shigo suka kare su a sallah. Ko da sayyidina Abubakar lokacin hijira ya tsaya a gabansa, can ya koma damansa, can ya koma bayansa, can ya koma hagunsa, dan yana zaton ko da za a harbo kifiya ya kare mai sallah. Amma sallan ba shi yasa shi ba. To idan wani ya ce zai kare ka, ba laifi, yadda sabai suka ce za su kare Sayyidina Usman, kuma sun kare shi. Akwai Muhammad bin Abi Bakar a cikin su, akwai Hassan da Hussein, Sayyidina Ali turo su su kare Sayyidina Usman a gidansa, amma shi bai ce a kare shi ba. Bi ma'ana ya halatta na zo na ce zan maka gadi a gida, a ba na so, bashi bashi, a ni sai na yi, ni na sa kaina. Amma ni da gidan nawa ko kai da gidan naka ce za ka samu mai gadi maka gadi. To wannan magabata na ƙwarai ba su ɗauki wannan tsari ba. Wanda zai ce to ai akwai bandits, akwai kaza kaza, akwai kaza kaza kaza. To su shauran talakawan fa, kai me ka tara hadda za a bar gidan talaka a zo gidanka? Da ka sauke hakkin Allah, su wa'annan wanda za su zo su zo gidan naka ka ba su, ba za su zo ba. Ko kuma wa'anda sai kewaye ba su da su kaɗan kyautata musu, su da kansu za su tare wanda zai zo.
Amma sai ga an bar unguwar talakawa. Wannan ban ce an yi laifi ba a bar unguwar talakawa, a samu ta unguwa ta daban, mutum ya gina hambareren gidansa, kuma asalinsa daga unguwar talakawa ya taso. In an ci sa'a ma ya je ya kai mu ziyara a shekara 10 ya kyauta. To amma tabbas da a ce kana kyautatawa, Allah ba zai jarrabe ka da wanda zai maka sata ba. Tabbas an san akwai kaddara ta Ubangiji, barawo ya zo, ko yadda da muke da fama da su masu zuwa da bindiga gidan mutum, wannan kaddara ce. To amma akwai yadda za ka yi kai maganin irin wannan, koma ga Allah, sauke nauyin da Allah ya baka akan dukiyarka. Sannan daga ciki akwai abin da ya dace da rayuwar ɗan adam da hankali. A kullum za ka yi gidan da wani bawan Allah ya dankar gida, ya masa fenti fari, ya masa toliyar gwal, to ba dole a zo ba ka kira mutane. Ka yi gida ba fenti, za ga wani suna irin wannan, a gida ba a fenti ba. Sai ka shiga gida ka bata, ka ce a duniya kake ko a hanyar lahira, amma daga waje ba ka ɗauka an yi wani abu ba. Akwai hikima irin wannan. Amma mutum ya dankara, ya dankara, ya dankara fitilar kansa, fitilar ɗakin gidan mai gadi babu ita a Faransa. In ka ji kuɗin sai ka shiru. To haka mutum shi ya jawo. Idza bulitum fastatiru. Dan Allah ya jarabe ku da wani abu, mutum ya sitarta ya ɓoye. Za ka suna faɗa yanzu idan mutum ya je POS ko irin ATM ne zai fito da kuɗi, a kulka fito shi kana ƙirga kwas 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 kwas, sau naka yake sai ya ƙirga. Wani a cikin gefe yana haɗe yawo, shi guda biyu zai fito, kai ka ciro wajen guda 100. Wannan akwai ladan ganin ido ko babu? Bai halatta ba irin wannan. Kana gani kawai in ma ka barin ka kare ka ƙirga kayanka sannan ka soke aljihu, amma sai ka jiyo ka ƙirga kowa yana gani. In ka je yadda ake da mutum je banki ya kwaso abubuwa sannan ya to da shi a leda ana gani, sai a biyo shi, sai a biyo shi. To dan Allah ya jarabe ka da wani abu, abu mai kyau ko mara kyau, ka ɓoye shi, ka ɓoye shi. Kada ka tsokani talaka, kada ka tsokani mugu ya biyo ka. Talaka in ya gani akwai hakinsa a ciki. Daidai yake da an sallam ke cewa wallahi la yu'min, ba zai imani ba mutumin da ya kwana da abinci a ƙoshi, makwabcinsa ya kwana da yunwa. Irinsa ne. Ko kai wata miya mai romo mai ƙanshi, lallai ka kai wa makwabci. Abdullahi dan Umar cewa ke a ƙara ruwa, a ƙara ruwa, amma ba ruwan da zai cinye gishiri da spices ɗin ba. A ƙara ruwa daidai ta yawa don a rarraba mutane. To bi ma'ana in ka samu arziki a rarraba. Wannan kaɗai maganin ɓarawo ne, maganin mugaye, maganin ɗan hasada. To amma ka tara himili ka ƙi bayarwa, kuma ka sa riga ta tashin hankali, mota ta tashin hankali, komai ga manya-manyan zindima zamanan karnuka, ga masu gadi irin gasan manyan giants na kamar 'yan kokawar America nan. A dole talaka yin ce Allah isa abin yabo mutum, Allah kiyaye. Ala kulli hal, wannan hadisi da makaranta yana magana akan abubuwa da yawa wanda bai kamata mutum ya fada cikin irin wannan masiba ba da bala'i. Malam ce akhrajul Bukhari, Bukhari ya rawaito shi a wannan babi, hadisi mai lamba 322. Yace min ghairi ta'arrud li Ibn Umar wa hadithi, ba tare da yayi magana akan hadisin Abdullahi dan Umar ba da kuma maganarsa. Wa akhraja Bukhari dai sake rawaito har ila yau an Sufyan, daga Sufyan bin Zuhair, hadisi mai lamba 3324, ma yu'ayyidu riwayatahu an Abi Hurairah. Ya sake kawo wani rutun wata hanyar ta daban wacce ta ƙarfafa hadisin da ya gabata. Wa kadhalika akhrajahu at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya rawaito shi a cikin sunan, hadisi mai lamba 1488, fi kitab as-sayd, wa ta'arrada li hadith Abdullah Ibn Umar, sai ka magana Abdullah Ibn Umar wa Abdullah ibn Mughaffal wa ghayruhuma da makamantansu. Wa akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 1575 fi kitab al-musaqa wal muzara'a, wa dhakara hadith Ibn Umar, sai ka hadisin Abdullah Ibn Umar. ثم ساق أحاديث أخرى، سنين إمام مسلم كان وسا حديثي دبن، تثبت أن بعض الرواة رووا عن ابن عمر هذه الزيادة، cewa wasu masu rawaito hadisin rawaito wannan ziyada daga wajen Abdullahi dan Umar din kansa da ya magana akan, allati athbataha Abu Hurairah, wanda Abu Hurairah kansa ya tabbatar da ita.
Wato kalba zar au kalba zar. Wa anna ba'd as-sahaba, cewa wasu daga cikin sahabbai, wafaqa Abu Huraira, sai muwafaqa da riwayar Abi Huraira, ala riwayatihi tilka az-ziyada, a bisa riwayarsa da wannan ziyadar da ya kawo, au kalba zar'in ya ƙara a ciki, ba shi ƙara ba, amma abin da ya haddato wa jama'a sallam akwai wannan ziyada a ciki. Wa annahu, cewa shi Abu Huraira, lam yanfarid biha, ba shi kadai ya kawo wannan ziyadar ba, bal Rawaha ghayruhu, wannan sama daga cikin sahabbai sun rawaito, mimman sami'aha min sallallahu, suka ji ta wajen ma'aikin sallam. Abdullahi dan Umar ya ji, Abdullahi bin Mughaffal da makamantansu da dama sun ji wannan ruwaya. To kaga wannan an goge tuhumar da ake wa Abu Huraira. Sai abu na biyu, وقد تعرض الشراح لزيادة أبي هريرة. حقيقة ما سين شري na hadisai sun tabo wannan magana da ziyadar da ake cewa Abi Huraira ya kawo ta, wa man wafaqahu fiha, da wanda suke muwafaqa akan Abi Huraira abin da ya kawo daidai ne. Wa bayyana, suka yi bayani Murad Ibn Umar, abin da Abdullahi da Umar yake nufi da faɗin sa, ai Abu Huraira yana da gona ko yana shuka, min maqalatihi tilka, na daga maganar sa da ya faɗa akan Abi Huraira. Qala al-Hafiz Ibn Hajar fi Fath al-Bari, mujallad na 5, shafi na 6, yake faɗa ba'da an bayyana anna Murad Ibn Umar, bacin ya bayyana cewa abin da Abdullahi dan Umar yake nufi tathbit riwayat Abi Huraira. Shi kansa Abdullahi dan Umar, wanda Ahmad Amin ya amfani da maganarsa sai juya ta, a hakikanin gaskiya Abdullahi dan Umar so yake tabbatar da hadisin Abi Huraira. Wa qad wafaqa Abu Huraira, ya muwafaqa da Abu Huraira, ala dhikri zar'i, wajen ambatan karan da ake noma da shi ko ake shuka da shi. Sufyan ibn Zuhair wa Abdullah ibn Mughaffal, wa huwa inda Muslim, duk yana wajen Imam Muslim, hadisi mai lamba 1574. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya qara inda qawli Ibn Umar, wajen faɗin Abdullah Ibn Umar, inna li Abi Huraira zar'an, shi Abu Huraira yana da shuka ko yana da gona. Laysa hadha tawhinan li riwayati Abi Huraira. Imam Nawawi ke cewa wannan ba raunata ruwayar Abi Huraira bace, wala shakkan fiha, kuma ba shakka yake akan ta ba. Bal ma'anahu, sai dai abin da yake nufi, annahu lamma kana sahibu zar'i wa harthin, wato tunda Abu Huraira ya kasance manomi ne, yana harkar noma, i'tana bi zalika, sai ya kula da wannan lafazin, wa hafizahu, ya haddace shi, wa atqanahu, ya kware akan sa. Yace wal adatu, al'adan mutane daman, annal mubtala bi shay'in, mutumin da Allah ya jarabe shi da wani abu ko yana hulla da shi, yutqinuhu, sai ya kware akan sa. Duk abin da kake mu'amala da shi aka ambace shi, ka riƙe shi da ka san shi. Ma la yatqinuhu ghayruhu, wanda waninsa wanda ba shi hulla da wannan abin ba zai riƙe ba. Wa yata'arrafu min ahkamihi, kuma zai san hukunce hukuncensa, ma la ya'rifu ghayru, wanda waninsa ba zai sani ba. Wa qad dhakara Muslim hadhihi ziyada, Imam Muslim ya kawo wannan ƙari a ziyada da ake magana akan ta, wa hiya ittikhadhu lizar'i min riwayat Ibn Mughaffal wa min riwayat Sufyan az-Zuhair, wa dhakaraha aidan min riwayat Ibn al-Hakam واسمه عبد الرحمن ابن أبي نعيم البجلي عن ابن عمر. Yace duk wannan ruwaya sun tabbatar da ruwayar da Abu Huraira ya kawo, wanda babu iskali a kansa. Yace fa yatahammalu aw fa yahtamilu anna Ibn Umar lamma sami'aha min Abi Huraira wa tahaqqaqaha annabi sallam. Yace zai yi wato shi Abdullahi dan Umar lokacin ta ya manta wannan ziyadar, ya manta lafazin au kalba zar'in, da ɗalibansa suka bashi labari ai Abu Huraira yana ƙara lafazin au kalba zar'in, ko kuma karanda wato ake noma da shi. Ya ce ai Abu Huraira abin da ya sa riƙe saboda me? Saboda yana noma ne ya sa riƙe, bai manta wannan ƙarin ba. To falamma ta haƙaƙa, lokacin da Abdullahi da Umar ya gane, ya tabbatar da cewa lalle wannan daga Juma'a sallam yake, Rawaha anhu ba'da zalik, shi ma sai ruwayar daga wajen Abi Huraira. Kuma sahabbai da mun suna yi, idan sahabi bai ji hadisi ba wajen makin sallam directly, sai ta wajen sahabi ya ji, yana da iko cire wannan sahabin ya rawaito hadisin direct da wajen ma'aikin sallam, saboda sahabi sahabi ne, matsayinsa ɗaya. Za ga Abu Hurairah da dama ya rawaito hadisai wanda yake baya nan abubuwan suka events din suka abku, incident din suka abku baya nan kafin ya zo Madina, ya rawaito su kamar yana nan. Sannan akwai ƙananan sahabbai su Abdullahi bin Umar, suna na Aisha, an yi abubuwa da dama ba su da wayo, wasu ma ba a haife su ba, sannan suka rawaito kamar suna nan, amma sahabi ne ya gaya musu. Wannan la iskala fihi, babu matsala a cikinsa. Malam ya ce wa zada fi hadithihi alladhi kana yarwihi biduniha, Shi Abdullahi dan Umar baya ruwaya da wannan ziyadar au kalba zar'in. To da rawaito tabbatar lallai Abu Hurairah da gaske yake da jama'a ke sallama ji, shi ma sai sa a cikin hadisin sa. Wa yahtamilu annahu tadhakkara fi waqtin, ko kuma zai iya yiwa Abdullahi dan Umar sai tuna fa cewa ashe fa shi ma fa annahu sami'aha min Nabi sallam farawaha, ai shi ma ya taba jin ta sai manta, sai ya rawaito wannan ruwaya daga jama'a ke sallam directly. Wa nasiya, sai ya manta, fi waqtin fatarakaha, da ya manta sai ya batta, da kuma ya tuno sai sun yata a cikin ruwayarsa. Shi yasa aka rawaito masa ruwaya guda biyu, ɗaya ruwayar bai faɗe ta ba, ɗaya ruwayar ya faɗe ta. Ruwayar da bai faɗe ta ba ya manta, ruwayar da ya faɗe ta kuma sai tuno cewa ashe ya ji ruwayar, saboda ya ji an ce Abu Hurairah ya faɗa, sai tuno ashe shi ma fa ya ji hadda ita, sai tabbatar da haddasa, sai ba da ruwayar ga ɗalibansa. Wal hasil, magana a taƙaice a nan, anna Abu Hurairah, ce Abu Hurairah laysa munfaridan bi hadhihi ziyada, ba shi kadai ba ne ya kawo wannan ziyadar, hadda Ahmad Amin da iyayensa za su tume shi akan wannan ziyara da su ce lallai hadisin ma a ruguza shi, bai inganta ko da Bukhari da Muslim sun rawaito su. Bal wafaqahu jama'atun min as-sahaba, sai dai wato jama'a da cikin sahabbai da dama sun masa muwafaqa akan wannan riwaya fi riwayati annabi sallam daga ma'aikin sallam. Wala munfarada biha, da a ce shine kadai Abu Huraira ya rawaito wannan riwayar, lakanat maqbula, a wajen malaman hadisi ma su karɓa. Inda a ce ba wanda ya rawaito irin tasa, shi kadai din ya rawaito, za a karɓa. Mardiyatan mukarramatan, a bayyada ce abin girmama da azazawa, to da ba a tumarsa da komai. Mulafazin Abdullahi da Umar da ya faɗa kansa ba lafazi ban na shakka ko kuma tuhuma. Malam ya ce hadha huwa alwad'u as-sahih lil mas'ala, wannan shine yanayin da wannan matsala take na hakika. Bai kamata ba ka ɗauki wannan matsala ka ɗora ta a wani bagire ba wannan bagiran ba. Idan ka ɗauke ta a magana tuhuma ko shakka, ka zalunci Abu Huraira, ka zalunci Abdullahi dan Umar, saboda su ba haka suke nufi ba. Wa minhu ta'lamu, da wannan zaka gane kuma ka san cewa annahu laysa fiha takdhibu Ibn Umar, cewa a ciki babu inda Abdullahi dan Umar yake ƙaryata li Abi Hurairah, yake ƙaryata Abu Huraira fi tilka ziyada, game da wannan ziyada. Wa bayanul ba'ith an-nafsi ala ikhtilafiha, sannan ko bayani game da wani dalili wanda yake na zuciya ya jawo aka faɗi irin wannan dalili ko aka faɗi wannan ziyada a bisa sabaninta, wa nisbatiha, da kuma jingina wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa yatasawwaru hadha min Ibn Umar, taqaqa za a zatan irin wannan al'amari daga wajen Abdullahi dan Umar. Wa huwa alladhi i'tarafa, bakin shine ya yadda da cewa bi anna Abu Hurairah, ce Abu Hurairah kana ahfazuhum, wato Abu Hurairah ya fi sa hadda hadisi na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wa sayati ma'ana, ya ce lallai za mu zo mu riski wajen mazida bayan, ƙarin bayani sosai, limakani Abi Huraira, ga matsayin Abi Huraira, fi nafsi Ibn Umar, a zuciyar game da yadda Abdullahi dan Umar ya ɗauki Abu Huraira, wa nufusus sahaba jami'an, da kuma yadda sahabbai suka riki wane ne ma Abu Huraira. Wannan matsayi ka san wane ne Abu Huraira da muhimmanci. Ko zaka ji muna malamai wanda zuciyarsa ta yi tsatsa kuma suka kauce daga manhaja wacce take ta bayan Allah salihai, za ga suna tuhuma Abu Huraira ko kunya ba ji. Bacin ɗan tahalikin nan ba ku zamani da shi ba, baka ga wanda ya ga wanda ya ga wanda baka san ma labarinsa sai a littafi. Akan mai dan masu shafin mulera sun baka labari akan cewa Abu Huraira kaza yake, zaka ɗauka. Bacin shi mutumin da ya baka labari baka san tarihinsa ba, yadda tarihin Abu Huraira ya bayyana da darajarsa, sabon annabi, shi wannan mutumin da ya baka labari Abu Huraira ya kuskure, shi sahabi ne, darajarsa ta kai irin ta sahabin har da zaka fifita maganar wanda ba kowa ba akan maganar kowa. Kaga alamar son zuciya ce da son bata musulunci, da kuma baki ne ya saba sai ya magana, suka ce baki da kunu in ji su akwai kunun ne kowa. Mutum ya saba sai ya magana sai ya aibanta jama'a, shi kuwa sai ya zaga, to sai zo makat annabi sallallahu ba a bashi ba, sai an zagi mutanensa, sai an zagi sahabbansa da abokansa. To duk wanda zagi abokinka kai zaga. Almu'min mir'atu akhi, mumini mudubin mumini ne. Kana so ka gane kanka wanda kake hulɗa da shi ko da yaushe. Idan kana hulɗa da mutumin da kullum dan zaman kan kwana ne, kan gada da kallon masha'a, ko da gemunka da shigarka da addininka da mu'amalarka, amma kullum tare kuke da shi, abokin barawo barawo ne. Ba ta da za a yi barawo ya je sata ya dawo, sannan ya baku abinci ku ci, sannan kai muka wuce masallaci kai limanci, ka ce kai ba abokinsa ba ne. Da wuya tabbas akwai da za ka ci kuɗin sata, kana so ko baka so. To lallai idan ya kasance kai mutum na Allah ne, a ga abokinka na Allah ne.
Akwai wanda kake hulɗa shi na Allah, amma ba zai yiwu ba wanda yake to kasuwanci ba wani kasuwanci daban. Kasuwanci minti 5, minti 30, awa 1, awa 5, yau ka siya, gobe baka zo sai bayan wata 2 ko sati 1, daban. Wata hulɗa ce ta haɗa ku. Amma wanda kuke musahaba da shi, kuke ɗan hulɗa yau da kullum da shi, kuke zama, kuke tattauna abin da ya shafe kai shafe shi, wannan shine abokinka. An gan shi an ganka, an ganka an gan shi, to ka kula da wanda kake hulɗa da shi. To wannan sahabbai da suka kare ma'aikin sallam da jininsu da dukiyarsu da gidajensu da rayukansu da matekunsu da 'ya'yansu, su za ku dinga zagi in ba kuna nufin annabi kuke so ku zaga ba? To dama an samu wanda suke zagin sa annabi ma, wanda za mu zo mu magana akai. Saboda irin su wannan ba wani abu ne in ma sun zagi annabi ba su damu ba. Allah mana maganin shirin su. Malam ci da cewa am kaifa yadhkuru al-a'immatu qawla Ibn Umar, taqaqa mutane malamai magabata na za su faɗi maganar Abdullahi dan Umar, wa yukharrijunahu fi sahaifihim, sannan su rawaito wannan a cikin sahihim, a cikin littattafan su mai inganci, wato kutubus sahih. Law kana takdhiban minhu li Abi Hurairah, da a ce su magabata na ƙwarai sun fahimci cewa lallai Abdullahi dan Umar yana ƙaryata Abu Hurairah ne, ba su rawaito wannan ba, ba su rawaito ba, saboda sun san ba ƙaryata shi ke ba zagin sake ba. Amma sai a zo daga baya, bayan shekara 1000, dan bature mai jan kunne ya dan koyi larabci ya kawo shubuha, shi kuma musulmin da ina jin dan gaban bismillah ne ba masa tofi ba, ya faɗi irin wannan abubuwa. Am kaifa ya'malu al-fuqaha bi riwayati Abi Hurairah, to ta kaka fuqaha malaman fiqh za su amfani da hadisin Abi Hurairah, wa yabnuna alaiha ahkamahum, su giggina hukunce hukuncen su akan wannan matsala, cewa ga karen da ya halatta ka riƙe shi, ga karen da bai halatta ba, su buɗe babi da shi. Law kana murad Ibn Umar takdhibaha wa inkaraha, da a ce Abdullahi Umar yana nufin cewa zai kaddata magana ne inkarin ba haka ba ne, hadisin Abi Hurairah ba daidai ba, da malam fiqh ba su dori za su dora bayani da hukunce hukunce akai ba, amma sun fahimci cewa lallai Abdullahi Umar ba haka yake nufi ba, ya faɗa ne cewa mutumin da yake hulɗa da abu ba zai manta shi da wuri ba, yana da noma, shi sa bai manta wannan juz'iyya ba cewa aukal zar'in, shi kuma ya manta. Wannan abu ne mai sauƙi. Alwaqi, abin da yake na hakika, annahu laysa fil amri shay, a cikin wannan al'amari ba wani abu min hadha game da wannan da ake zato, walakin amanata, sai dai amana ta sahibu fajr al-islam, wato Ahmad Amin kenan, abat alaiha illa an yara fiha suna Ibn Umar naqdan latifan. Yace amma amanar da shi Ahmad Amin yake ganin cewa amana ce ta ilimi, ta kiya sai ya ɗauki wani mataki na zargin cewa lallai Abdullahi dan Umar yana naƙadi ne laqadan latif, haka ya faɗa, naƙadi ne mai kyau li Abi Hurairah, ga Abu Hurairah, wa bayanan lil ba'ithi lahu, sannan ya bayyana me yasa Abu Hurairah ya faɗi wannan magana ala hadhihi ziyada, akan wannan ziyada. Wa ta'aba alaihi amanatuhu al-ilmiyya, ya ce amanar sa ilimi ta kiya aidan kuma illa an yarshudana ila mawdu'i hadha an-naqdi min kutub al-hadith, sai ya nuna mana bagiran da ya shirar da mu zuwa bagiran da yake magana akan naqdi akan wannan matsala a cikin tafin hadisi. Fa yaqulu fi dhayl as-sahifa, sai faɗa a ƙasan footnote kenan na ƙarshen wannan peji, unzuru, wai mu duba an-Nawawi ala Muslim, mu duba sharhin Nawawi wanda ya ba sai Muslim. Wa yake faɗan wannan? Ahmad Amin. Kuma da zuma karanta maganar Nawawi, imagine ya yi halamu ya ba mu reference game da ruwayar da ko maganar da shi abin da ya faɗa daban, shi abin da ya faɗa daban. Shi ne malam ke cewa wa anta sami'ta kalaman Nawawi, ai kai ka ji abin da Imam Nawawi ya faɗa, fa hal shamamta fihi ra'ihatu takdhib, shin ka ji kanshin daga maganar Nawawi, ka ji kanshin yadda Abdullahi dan Umar yake ƙaryata Abu Huraira? Bal alam tarahu yaruddu ala man qad yakhturu bil bali raddan qawiyan wadihan, shin ba ga yadda yake ba da raddi mai ƙarfi ba ga mutumin da zai iya ɗora wannan batu a cikin zuciyarsa na cewa lallai Abdullahi dan Umar yana raddi ne akan magana Abu Huraira? Walaka an tatasa'al ba'da hada, kaga bayan haka zaka iya tambaya, a huwa lam yafham ibaratu Nawawi? Shi Ahmad Amin da ya ba mu reference mu duba maganar Nawawi a cikin Sahih Muslim, shin shi bai gane maganar Nawawi ba ne? An fahima ha, ko kuma ya fahimci maganar ne, walakinahu athara ra'al mustashriqin al-yahud, sai da ya fifita maganar al-mustashriq al-yahudi, wannan mustashriq orientalist al-yahudi, ba Yahudi Godzaya. Wa sai ati kalamuhu Fi hadha al-ma'na tamaman. Za a zo a yi magana akan wannan matsala cikakkiya insha Allah, ala ra'ayi ulama'il muslimin wa a'immatid din, akan ra'ayin malaman addini da kuma shugabannin addini. Wa ba'd, bayan haka, fa hadhihi hiya al-ahadith allati dhakaraha amthilatan. Wannan suna hadisai da Ahmad Amin ya kawo su misalai, lima yuridu min naqdin amiqin daqiq, wanda yake so ya nuna naqadi, criticizing akan malamanmu na mustalahul hadith, wanda yake naqadi ne wanda ya kutsa tabbatacce. Wala raiba annahu qad tadaha laka fi ma dhakarnahu anna sahib Fajr al-Islam. Yace babu shakka cewa lallai abun zai bayyana gare ka, abin da muka faɗa game da shi sahib Fajr al-Islam Ahmad Amin nan, lam ya'ti bi shay'in jadid. Duk abin da yake faɗa na tuhumar sahabbai, na tuhumar malaman hadisi, na tuhumar hadisi, bai zo da abu sabo ba. Fi qawaidin naqdi, a cikin ƙa'idoji ta naqdi, lam yantabi lahu ulama'una, wanda malamanmu na hadisi ba su ƙoƙari sun gano wannan matsalar ba, sun ba da amsa tuntuni, tun kan a haife shi, tun kan abin da cibiyarsa. Walakin al jadida, sai da abin da yake sabo, huwa annahu kana jari'an, ya kasance mutum ne jarumi mai jara'a, mai faɗan magana kai tsaye, fi tatbiqi hadhihi al-maqayis, wajen ƙoƙarin ɗabbaka wa'annan ƙa'idoji, bi ghairi i'tizanin wala tathabbut, ba tare da yin adalci ba a ciki, ko kuma jerantawa da gane abin da ke daidai, wa tathabbut, kuma tabbatarwa. Fa tabbaqaha, sai tabbatar da wannan ƙa'idoji, ala ahadith, akan wasu hadisai, kanat quwwatuha, wanda ƙarfin wannan hadisi, wa sihhatuha, da ingancinsa, kafiyatan, sun isa, li hazimati, wajen ruguza ra'ayin shi Ahmad Amin, fi hadha al-maidan, a wannan fili. Wa kashafa huzala maktabasahu, sannan ya bayyana, muka gane hakikanin iktibasin da yi da raunin iktibasin da yi, shine aro magana da ya daga wajen al-mustashriqin, min ilmin, na daga wani ilimi, muharrafin, ilimin da ake an lalata shi, a burkice yake, wa ra'ayin khati, da ra'ayi wanda ke ba daidai ba. Wa anna ulama'ana, cewa kuma lallai malamanmu, rahimahumullah, Allah ya musu rahama, Allah kamar rahama, lam tukharrijuhum al-ahwa, san zuciya bai fito da su, bai bayyana su ba, an jaddatul haqq, ko bai fitar da su daga cikin aljadda alhuda, shine hanya wacce take ta shari'a. Aljadda ita ce hanya mai kakkiya da ya kamata mutum mai hankali bi, ita ce aljadda. Idan mutum yana ana magana akan matsala ya kauce, ya ce wannan wato ab'ada aljadda, wato ya kauce. Walam tantafi'u bihim awatifuhum, san zuciyarsu da tunaninsu a cikin zuciya bai sanya su ba, ila an yarkabu as-sa'ba min al-umur, bai sanya sun hau kan maganganu wanda suke masu tsanani ba. Fala yajidu lahum makhrajan, wanda za su kasa samu masa mafita a cikin wannan al'amari. Wa anna ma wada'uhu, cewa abin da malamanmu na hadisi suka dora, min qawa'id, na da ka'idoji, li naqdir rijali, wajen bibiyar mazaje masu rawaito hadisi, wa naqdil matni, da kuma yin naqdi akan matni, ma wafaqu ilaihi min husni istikhdami hadhihi alqawaid, da kuma abin da suke muwafaqa a kansa, kuma aka musu muwafaqa a kansa na daga kyautata amfani da ka'idoji wajen ɗabbaka su akan ilimin hadisi, huwa tariqul wadih, ita ce hanya wacce take a bayyane, al-amin, amintacciya, alladhi yatahattamu al-masiru ilai, wanda ya wajaba duk mai hankali bi. Fama dama al-hadithu qad wasalla an tariqin ilmiyyin sahih, tunda hadisi ya zo man ta hanya ta ilimi ingantacciya, ba kan mutum da zai bacci ya mafarki ba ya ji hadisin annabi a kwakwalwarsa, ko kai mutum ya zauna an haife shi babu ilimi, kawai ji ilimin hadisi sun zo, Sahih Bukhari, Muslim, Tirmidhi sun zo masa a lokaci ɗaya. Wannan shirme kenan. Amma zuwa wajen malamin da ya tumbatsa da ilimin hadisi, wanda ya ɗauki ilimin hadisi mai salsala daga malami zuwa malami, shi ma zai baka labari daga malaminsa wane, ko malaminsa an san shi wane ne shi, shi ma zai baka labari daga malaminsa, har a zo tabi'il atba'i, a zo tabi'i, a zo sahabi, a zo jama'a kisa an sallah. Haka wannan magana ce zo mana an tariqin ilmiyin sahih, ta hanya ta ilimi ingantacciya, wanda duk mai hankali ko mahaukaci ne zo ya san cewa wannan abin yayi tsari. Wanda mahaukaci ne za ka gan shi a bakin hanya yana magana da wani abu a sama, kai ka kalla ba kowa, amma shi ya san da wanda ke magana. Kaga wannan ba magana ce ta ilimi ingantacciya ba. To ko mahaukaci ne zo ya ga labarin yadda malami na ya gaya min, shi kuma malamin sa ya faɗa masa, shi kuma malamin sa, haka har zuwa gaban sallam, ya san wannan an yi adalci a ciki, ba maganar wasa, ba wargi a ciki, ba maganar raina hankali.
Bi naqli thiqati, yadda ake ɗaukan wani ilimi na hadisi ingantacce wanda thiqa ne, mutum yarjejje, an yadda da shi a addininsa da iliminsa. A ce wani thiqa ne, abin yadda ne, haddasa ba tantama, addininsa ba magana. Duk inda za ka ga ana shirme baya nan, baya zama bakin titi, baya zuwa wajen dina maza da mata, baya zuwa wajen disco. Duk inda yake akwai shubuha, yan shaye-shaye, ka gani tsundum a wajen, ba ka gan shi ba. Ina ka same shi? Masallaci. Ina ka same shi? Makaranta. Ina ka same shi? In ma yana sallah, in ma yana zikiri, in ma yana karatun Alkur'ani, in ma yana ba da karatu. Shi kenan sana'arsa. Fiqa kenan, thabtun, tabbatacce a bisa hanyarsa. Shi kuma ya ɗauko daga an thiqatin thabt, daga irinsa tabbatacce. Kawai inda ake samun bambanci, in ma shi ɗalibin ya fi malamin ko malamin ya fi ɗalibin da kaɗan, amma duk manhajinsa ɗaya, tsarinsa ɗaya, methodology ɗinsa ɗaya. Wa haka za haka tafiya ta tafi ila Rasulullah sallam, zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Li fi matnihi ma yujibu radduhu hatman. Yace da ya kasance aka samu wani bayani wanda a cikin mataninsa za a iya jefar da shi, za a jefar da shi. Fala yajuzu inkaruhu wala takdhibu. To in ko babu, bai kamata ba kai inkarinsa ko ka karanta shi. Li'annahu imma an yu'tabara aw an tabira inkaran na sallam, saboda in matani ya zo na hadisi ya zo, kawai kace hadisin nan bai inganta ba, ko matanin nan ba, nassin nan ba daidai ba ne, menene shi? Ya zama inkaran ne li qawli sallam, kai inkarin maganar ma'aiki sallam, kace ba daidai ba ne. Yace wa hadha la yasiru ilaihi muslim. Duk musulman arziki, musulman arziki, inda musulmi ne, musulman arziki, akwai musulmi ba na arziki ba, to inda musulman arziki ne na Allah da Annabi, ba zai inkarin hadisin ma'aikin sallam kai tsaye wanda ya inganta, ya zo ta hanyar tariqin ilmiyin sahih, aka ɗauke shi daga malamin fiqa sabtun, daga malamin fiqa sabtun, har zuwa ga ma'aikin sallam. Kawai ya ci abinci ya ƙoshi saboda ruɗar giya ta mulki ko ta ƙarfi ko ta jama'a ko ta kuɗi, ya ci hadisin mai inganta ba. Inda musulman arziki ne ba zai wannan. Aw takdhiban li riwayatil hadith min as-sahaba. In ku ya ce hadisin nan bai inganta ba, shi kuma annabi yake inkari akai ba, to haka me yake inkari? Yana inkarin wannan suka to wannan hadisi min as-sahaba, da cin sahabbai, wa tabi'in da tabi'a, wan ba da suka zo bayan su. Wanda bai halatta kai inkari akan mutum ɗaya ba. In kace sahabi, to akwai tabi'i ya ji, kaga an hada baki da tabi'i da sahabi sun faɗi abin da ke wa daidai kenan. To shi tabi'in waya ba ya ba tabi'il atba, shi ma an hada baki da shi, haka har aka zo wajen littafin Sahih Bukhari, duk sun hada baki, duk ka tome su. Abun ba wasa ba ne. Yace wan ba dawo. Wa qad faradna annahum thiqatun thiqatun athbat bi hukm at-tarikh. Yace mun tabbatar, mun yi hukunci akan cewa waɗannan malaman hadisi da suka rawaito hadisai sun zama mai thiqatun athbat, thiqat ne abin yadda kuma tabbatatu a bisa wannan ɓangare bi hukm at-tarikh. Sau tarihi haka tabbatar. Ba mutumin da za a zo a ce maka wani thiqa ne sannan a ji rayuwarsa akasi, opposite, yana sharholiya. An ka kanta tarihin udaba, masu ilimin adab, shu'ara, masu waƙa, za a ce maka wannan sharholiya yake da giya, mashayin giya ne. Wannan rayuwarsa abin da ke illa siffanta mace. To amma ɗauko tarihin malamin hadisi kace za a same shi da wannan? Abadan. Sai ka gan shi malam sa'imun na'ari qa'imun laili. Mafi yawa ko da yaushe za ka same shi yana azumi da rana, da dare kuma qiyamul laili. Ba abin da yake illa muzakara na Alqur'ani ko muzakara na ilimi, in ma ya bari in ma a bashi. Tirhal yake, naƙali, transportation from one place to another, yana ɗaukan ilimi a wajen malamai. Ba zama ake yana sharholiya, yana waƙe-waƙe, siffanta mata da shan giya ba da wasu ba, haka yake ba. Amma in ko za a samu irin wannan, a ce an samu irin mutumin da ake tuhumarsa da wannan, ya ɗauko wani ra'ayi ba irin wannan ba, ko tarihi ya faɗi ba daidai ba, sai su kawo shi. Mana ce wa anna man tatabba asiratahu, kaga mutumin da ya yi bin kwakwafi a bisa sirarsu, wa darasa akhlaqahum, ya karanta halayyarsu, la yara fi banil insani asdaqa minhum, zai ga cewa tabbas ba a dukkan mutane da ya samu mutane masu gaskiya irinsu. Wala atqa lillahi azza wa jalla, Kuma da wuya a sami irin mutane masu tsoron Allah irinsu. Ya ce wa shakku, kaga yin shakka ma'a haza, tare da wannan bayani, fi ma naqalu, na daga abin da suka nakalto na da sama ya sallam, yastalzamu, zai zama fa dole ne, min babi aula, wanda ya fi dacewa, ashakku fi kulli ma hawatu butunir tarikh, mutum ya shakka duk abin da littattafan tarihi suka tabbatar, ka shakka a ciki, ashe ba daidai ba. Ko tarihi ga abin da ya faɗa, an zakka su, an tsabtace su, an yabe su, amma sai kan ce kuma ashe ba haka ba ne, har ashe tarihin namu ma duk ya zama sharholiya. To imagine ga al'ummar da za a ce tarihin ta duba daidai ba ne, ko tana na hanyar zaranta. Ba al'ummar da zai kasance foundation ɗinta duk ƙarya ne kuma ta rayu, wallahi babu, babu. A ce tarihin musulunci duk sahabbai, tabi'awa duk sun wato conspiracy aka samu, haɗa ra'ayi aka samu tsakanin sahabbai da tabi'a, su ma kuma suka ce to tunda kun bi tabi'a tabi'a mu ma za mu bi, su ma aka zo tabi'a atba'i aka tunda kun bi ma za mu bi, dukkanin su duriyatun ba'dha min ba'd, aka dinga tafiya a wannan, duk ba daidai ba, duk ƙarya ce, duk shirme ne, kuma still muna functioning, muna rayuwa a duniya, kuma muna da ƙarfi. Abokin gaba America da yankan ta sa tsoron mu. Wannan san ba haka ba ne, ba zai yi ba. Malam ya ce fa in qala al-ustadu, in malam ya ce inna la naqulu bi takdhibi haula'i arwat, ai mu ba so muke mu karyata wa'annan masu rawaito hadisi ba, sahabbai, tabi'in, tabi'i tabi'in, as-thiqat, wanda ke an yarda da su, thiqat ne, al-udul, adalai, walakin bi tajawuz al-wahmi wal khata alaihim, saboda amma kuma zai yi a samu wahami, a samu kuskure tare da su. Na'am, su ba masumi ba ne, zai yi sai kuskure, zai su wahami. Kulna, sai muka ce hadha ihtimalun da'if, wannan zato ne mai rauni, mafita ce wacce take mara ƙarfi. Fala yaghlubu dhannu alqawi, bai kamata a ce zato mai ƙarfi ba a samu zato mara ƙarfi ya danne shi. Akwai mutumin da an baka labari yayi wani abu farar ɗaya zaka ce a ba zai yi ba, a wani ba zai haka ba. Akwai mutum da an baka a zai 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 zai, kana ji zaka ce zai, daman gidansa ne. To amma saboda ka san ba zai ba, sai kawai mutumin da ya zato a yana gani fa wani ne, kuma ka san mutumin arziki, zaka ce eh zai yi. Zato mai rauni ya ci galaba akan zato mai ƙarfi, a wannan ba zai yi. Ala anna ulama'ana, cewa lalle malamanmu, ihtatu li hadha al-amr, sun yi ƙoƙari, sun yi tsimi da tanadi akan wannan al'amari. Fa qalu, suka ce illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin ruwat. Nan ba zai a ce dukkanin masu rawaitowa na hadisi dukkanin su thiqatun udul ba, zai yi wa. Wannan magana mun yi ta, yasa muke da mutumin da yake saduqu ne addinin sa, amma kuma me ya da rauni. Akwai mutumin da yake saduqun yahim, akwai thiqa ne rubbama wahima, thiqa ne amma rubbama wahima, tayoyi wahimi. Akwai saduqun lahu awham, saduqun yukhti. Akwai kuma an aka same su ma kazzab, akwai muttahamina bil kadhib, akwai wanda suka yi intentionally, akwai wanda suka yi ba intentionally ba, akwai wanda haddasa ce ba ta da ƙarfi, haka Allah yi, amma bawan Allah ne, ga ibada, ga aikin Allah mal, ga kuka in ya kanta alqur'ani, amma ba shi hadda mai ƙarfi. Idan an zo masa hukunci sai a ce masa da'ifi ne a nan a rawaito hadisi. Malaman qur'ani da aka san su sunafe suna da rauni a wajen ilimin hadisi. Imamu A'mash yana daga cikin malaman da suka hada ɓangaren ilimin qira'a da ilimin hadisi. Thiqatun athbat ne, Allah ya hada masa daraja guda biyu. To haka bai kamata a ce dukkanin su malaman hadisi thiqatun athbat ba ne. Tabbas akwai thiqatun athbat, akwai wanda kuma suna da rauni. To amma idan aka zo magana akan wani aka faɗi sunansa, sai mun duba mun gani, mun ɗaga shi rana, mun fayyace waye shi, a bincika tarihinsa, mai tarihi ce game da shi, mai malamai suka ce game da shi. In ku aka tabbatar haka yin daidai aka karɓe shi, to irin su ake magana akai. Ma ce illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga ci, bi ifadati hadith al-ahadi ghalabat dhann, wajen bayani game da hadisai na ahad akan abin da zuciya ta zama ita ce ta rinjayar. Fa ayyu hajatin li shay'in ba'da hadha, wata buƙata ake buƙata bacin wannan, bacin malaman nan an san mafi yawan su Masu hadda ne mai kyau, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga ciki. Mana ce summa nutabi'u naqdana li Fajr al-Islam fa naqul. Yace a nan sai mu ci gaba da naqadin da muke wa Fajr al-Islam, ta Fajr al-Islam na Ahmad Amin, sai mu ci al'amalu bi khabar al-ahad. Khabar al-ahad, malam mun karanta shi, ya mana bayani akan khabar al-ahad. Hadisi ya ka zuwa kashi biyu, mutawatir da ahad. Mutawatir shine wanda jama'a mai dimbin yawa cikin sahabbai suka yi to jama'a ya sallam sallam ya faɗi hadisi, imma a cikin huɗu ba ko a wajen babban taro, sahabbai da dama suka rawaito. Su kuma tabi'awa suka rawaito, masu dimbin yawa suka rawaito daga wajen su. Su ma tabi'al atba masu yawa suka rawaito daga wajen tabi'awa. Haka aka dinga abin har ya bazu. Wannan shine mutawatir, shine wanda yastahilu tawatu'um al-kadhib, wanda ba zai yiwu ba a ce dukkanin su, ko mu nan masallacin ba zai yi ba a ce mun haɗu akan ƙarya, balantana a ce mutane wajen ɗaruruwa su rawaito. To akwai ahad, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, wanda bai kai haddi adadin tawatur ba, shine ahad. To wannan kuwa tabbas wahami da kuskure zai faɗa kansa. Su wa'annan mutawatir din, in ma yayi kuskure za ka samu gyaransa a wajen wani, amma idan kasance ɗaya ne ya rawaito, to kaga ɗaya kuskure akwai haɗari. To za su ga cewa ana gina ilimi akan hadisi mutawatiri, amma ku ba a gina ilimi cikakke akan hadisi wanda ke ahad ne, kamar da malam zai faɗa. Malam sai kawo magana shi wannan bawan Allah Ahmad Amin a cikin Fajr Islam, shafi na 359, ya ce anna ulama al hadith, kaji dama shi tuhuma zai ce ai malaman hadisi qasamuhu ila qismain, wato sun raba hadisi ko sun kasa hadisi zuwa gida biyu: mutawatirun, hadisi mutawatiri, ko yufidul ilm, yana nuna wato yana tabbatar da ilimi, ana karɓar ilimi a wansa, walakinahu lam yujad, sai ce babu shi. Ya kidansa zai rawa kuma zai tafi ka zai warware. Me ya ce? Walakinahu lam yujad, sai dai babu, ba a same shi ba. Yace wa ba'dhum qala, wasu kuma suka ce bi wujudi hadithin wahid, an samu hadisi mutawatir guda ɗaya. Wa ba'dhum, wasu ce awsal mutawatir ila sab'a, suka kida hadisi mutawatir zuwa bakwai. To haka ya rubuta maganarsa, walakinahu lam yujad, babu, sannan kuma ya tabbatar da maganar akwai ɗaya, akwai bakwai. Wa ahad shine kashi na biyu, wa huwa yufidu dhann, wannan ma'anarsa wato yana ba da ma'ana ta zato. To da mutum zai iya zato akan cewa abin ne haka ne ko ba haka ba ne. Wa yajuzu al-amalu bihi inda tarjihi sidq, sannan za a iya aiki da shi inda aka rinjayar da gaskiya, zuwa ƙarshen maganarsa. To shine malam zai ɗora akan wannan maganar sura minti 3 ya bashi amsa akai. Yace wa hadha kalamun yanbaghi alwuquf indahu, ya ce wannan magana da Ahmad Amin ya faɗa magana ce wacce ya wajaba lallai a tsaya kanta. Fa inna alladhina ikhtalafu fi adad almutawatir kanat wujahatu nadrihim mukhtalifa. Kaga tabbas wa'anda suka samu saɓani akan adadin mutawatir, amma wujhat nazarihim, wato ra'ayinsu da tunaninsu, mukhtalifa, daban-daban ne. Kama nassa ala zalika as-Suyuti, kamar Imam as-Suyuti yayi nasi a bisa wannan. Wa illa fa mimma la shakka fihi, sai lalle tabbas abin da babu shakka a cikin sa, anna ahadith al-mutawatir, cewa hadisan mutawatir, kathiratun, suna da yawa, la tanhasru fi wahidin, bai kamata a ce an hada duk hadisan mutawatir ya kuma hadisi ɗaya ba, aw ithnain, ko guda biyu, aw sab'a, ko sab'a. Wa amma hadith al-ahad, amma hadisun ahad, fa huwa yahki an ulama al-hadith. Shi Ahmad Amin na kawo magana abin da malaman hadisi suka faɗa ne game da me hadith al-ahad. Me ya ce? Al-qawlu bi jawaz al-amali, cewa malaman hadisi sun ce ya halta kai aiki da shi. Malai ce wala nadri, ya ce ba mu sani ba, man alladhi qala hadha al-qawl, wani malami daga cikin malaman hadisi suka faɗi wannan magana. Wa qad ra'aita fi ma sabaqa, ya ce kaga abin da ya gabata ai, anna man ankara hujjat as-sunnah, wanda ya inkarin cewa sunna ma ba hujja bace, ka gulatar rawafid, kamar da wa'inda suka yi isa matuƙa suke wato zuguguta al'amura a cikin rafidawa. Idan an ce rafidawa, wasu nau'i ne na shi'a, su suna da tsanani. Shi'a kala kala ce, akwai masu sauƙi, akwai masu tsanani, akwai wanda masu soki burutsu suke, labari ake ba su kamar tatsuniya sai su ɗauka su ci gaba. Shi yasa in ka duba ruwayar su za ka ga mafiya hadisai ne imma muttaham bil kadhib ko wani ruwayar ma babu isnadi a cikinta. Yace irin wannan su suke ganin babu sunna ma bata inganta ba.
To amma sunna waya ba ta inganta ba, sunna Ahlus sunna ne ba su yarda da ita ba. Su sa da sunnoninsu da hadisansu. Shi ne malam ya ce la yara al'amalu biha aslan, ba sa ganin ya halatta ma kai amfani da ahad, tunda ma sunna asalin kanta ma bai halatta kai amfani da ba, hujja bace, to ahad ma babu aula ba kai amfani da shi ba. Idza kanat marwiyatun an ghairi tariqi a'immati, su malaman Shi'a ba sa amfani da wani hadisi da ya zo ba daga wajen malaman su ba, sai malaman Shi'a. Duk lokacin suka kawo maka hadisi na Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi, sun kafa wa Ahlus sunna ne hujja akai, so suke sadake shi da su, amma ba su yarda da shi ba, ba su yarda da hadisin Ahlus sunna kwata kwata. Yadda su ma ba su yarda ma da hadisan su ba. Hadisan su a wajen mu hadisai ne mufabaraka, fabricated, wanda ka kirkiro, ba su da asali. Irin ka'idojin mu na tsarin ka'idar mustalah hadith ba su da shi, sai dai su karanta a wajen mu, sannan sai su ɗabbaka akan nasu. Amma asali ba wani malamin su da ya zama hamshakin malamin hadisi, babu shi. Hamshakin malami dan Shi'a wanda ya san ilimin mustalah hadisi babu shi, sai dai karanta a cikin littafin Ahlus sunna, sannan ya dan covering da dan gyaggyara nasu a tafi. Amma ka duba malaman da suke rubutu akan mustalah lokacin da aka gina ilimin ya dinga haɓaka ya zama, ba wani malami dan Shi'a a cikinsu, babu. In ku an samu Shi'a ne mai sauƙi, Shi'an Sayyidina Ali, wasu an samu daga cikin ruwat wanda ke fifita Sayyidina Ali akan Usman, an samu wanda ke ganin cewa tabbas wato Muawiya ya cuci Sayyidina Ali. Amma mu Ahlus sunna ba mu ce Muawiya ya cuce shi ba, sai dai mu ce Sayyidina Ali ne akan gaskiya, shi kuma Muawiya ya kuskure. Saboda ijtihadi ne, magana cuta ba ta zo ba, tunda ba wanda ya da gangan ya cuci dan uwansa. Irin wannan musiba da rikici da zargi wanda shine yake tuge jijiyar rayuwa, Allah ya kawo da shi a cikin al'umma ke sallah. Da an sami irin wannan intentionally mutum ya kirkiro musiba dan kuma sahabi ne ko mai daraja ko wanda rayuwar mafiyan al'umma suna gare shi, ya fito da wannan, da musulunci ya daidaita, dan babu shi. Amma sai Allah kare addininsa. Saboda haka inda malai ke cewa ba sa da wani hadisi sai hadisin da ya zo ta wajen malamansu. Wa min qabliha, kafin su kuma, wa qala bi hujjiyatiha, wanda suka faɗa game da hujjiyar ahad ko sunna, hum jumhurul muslimin, su ne musulmi gaba ki da. Kuskure ne ma a ce za a raba al'ummar musulmi zuwa sunna da Shi'a. Shi'a nawa suke? Cikin cokali suke. In banda yanzu siyasa ta shigo, Iran tana ta baza ra'ayin Shi'anci a gurare da dama ta hanyar siyasa tun daga 1970, 79, 80 abin da aka yi yanzu. Amma kafin nan 1960, 65, 70, da ba ga ɗan Shi'a nan ba ƙasa Hausa, babu, babu. Harka ce ta siyasa aka kawo aka baza, shikenan. Yanzu da za a samu lokacin da Ahlus sunna su fito a Iran a yi juyin mulki, Ahlus sunna su fito. Akwai Ahlus sunna a Iran amma ba su da kataus. An kakashe wasu daga dama a cikin malamai, wani an kashe kurkuku, ba shi baya fitowa. To da ce za a yi juyin mulki a canza, sai ga siyasa ta canza. Tunda lokacin sha shi a bata da ƙarfi a lokacin sosai. To irin wannan masail din ya kamata a ce an san su kuma a dinga tattaba su, saboda kada mutum ya ga wani abu sabo a addini ya ɗauka haka yake. A gurguje malam yake cewa a cikin wannan matsala, malamai ne na musulmi kadai da al'umma musulmi ne suka dada cewa sunna hujja ce. Duk mutumin da bai dada sunna ma hujja ba ce, kar ka ɓata lokaci tare da shi, bai dada addinin ka ba. Yasa an ce cewa kuskure ne ka ce al'umma musulmi sun kashi biyu, sunna da Shi'a. Shi'a ba su da yawa. An sanar ce al'umma ta ta zuwa kashi nawa? 73. Shi'a ko wani sect ne daga cikin 73. Kullu hafin nar, annabi sallallahu bai ce Shi'a ba illa wahida, sai guda ɗaya. Su ne wanda suke kan mai sunnarsa, manhajarsa, tsarinsa. A sallam ɗan Shi'a ne? Annabi sallam ba ɗan Shi'a ba ne. To inda ya ce wanda suke kan manhajarsa da hanyarsa, kaga ba shi an ci ba ne.
To irin wannan bayani, malam iya haƙuri, wannan malam aka fita waje in ba ka ji karatun ba, ba ma dole ba. Na saboda haka idan mu ƙara shi maganar mu, yujibuna al'amala bi hadith ahad qawlan, su al'ummar musulmi suna wajabta aiki da hadisi na ahad qawlan wahidan, magana ɗaya, to sun da sunna idza sahha tariqa, idan hanyar isnadin ya inganta, idza sahha tariqu. Wa minhum man qala bi wujubi i'tiqadihi aidan, da cikin musulmi akwai ce lallai ya waje musulmi ma ya yarda da cewa hadisin ahad wajibi ne ka yarda da shi, ai annahu yujibu al-ilm wal amal ma'an, kamar yadda hadisin mutawatir yujibu al-ilm wal amal ma'an, haka shi ma hadisul ahad yana wajabta ilimi da aiki da shi. Fama hakawo al-ustad min jawaz al-amal bi, kaga abin da malam ya kawo wajen inganta ko halaccin aiki da shi, innama yakunu an adami ittila'i wa ma'rifa. Tabbas Ahmad Amin kai ka ce bai ittila'i ba, bai karanta littattafai ba, ko kuma bai san, bai da diraya, bai da masani akan ilimin tarihin sunna da kuma ahad. Fa yalzamuhu al-jahl, sai alazamta masa jahilci. Wa hadha ajib, wannan an ban mamaki ne, mimman yatasadda li tarihi ad-da'wah al-islamiyya wa hadaratiha, ga mutumin da yake fitowa a fili yake nuna cewa shine mutumin da yayi fice wajen yin da'awa ta musulunci da kuma bayani akan ci gaban tarihin musulunci, wa naqd al-ulama'i war rijal, da yin bayani game da waye inganta, waye inganta ba, waye iya, waye bai iya ba, waye sani, waye sani cikin malaman musulmi da mazajen su. Waj'alu nafsahu hakaman, yayi mai da kansa shine alƙali baina tawa'ifi, tsakanin kungiyoyi, wal madahib, da kuma mazhabobi na malamai. Wa imma an yakuna an ma'rifatin, imma irin wannan malami ya cewa yana magana ne a bisa sani, fa yalzamuhu at-tahrif, sai mu ce to mutumin ya sani ya canza ne, ya karkatar. Wala thalitha bainahuma, babu na uku akan wannan. Wa hadha at-ta'rifu, kaga wannan canza da kwalmada da yi, la ghayata lahu, ba da wata manufa illa tashkiku fi sunna, sai dai ya sa maka shakka a cikin sunnarka, wato sunna mai sallam kulli ha dukkaninta, ba zai bar maka wannan ta inganta wannan ce a wajensa suna bata inganta ba. To sai mu shi wanda da wani yake ibada in bai da sunna ba, shi aka tasa sunna ta inganta. Haka abin san kai ne da san zuciya da kuma hargitsi. Idan ya ce shi ne kaɗai ya gane sunnarsa gaskiya ce, to kakansa da kakan kakansa su duk sun in jahannama ne kenan, wanda ba sai wannan aƙidar tasa ba. To irin wannan ko zuriya bi'sat, tir da irin wannan zuriya da mutum zai fito ga duk zuriyarsa zuwa Annabi sallam yan wuta ne, shine kaɗai ya zo a wannan zamani ya shirya. Malam ce fa innahu idza kana al-mutawatir ghayr mawjud, kamar da ya faɗa cewa mutawatir din babu shi, ya ce dan ya kasance mutawatir babu shi, wal ahad yajuzu al amal bi, sannan kuma ahad ya halatta kai aiki da shi, fa ma za baqi min sunna, to me shawara a cikin sunna? Wa aina makanuha, aina gurin yake, ana za a samu ta? Idan min al masadir at tashri', a cikin littattafai na shari'a za mu samu su. Wa ma hajatul muslimina ilaiha, me buƙatar musulmi game da wannan hadisi? Yace fakkir fi hadhihi natija, kai tani akan wannan ƙarshen da za mu zo. Thumma hukum, sannan kai hukunci ba'da zalika akan haka, ala hadha al-alim al-amin, kai magana kai hukunci akan wannan bawan Allah amin, inda yake so ya zo ya ruguza addini gabaki ɗaya, sannan ya bubbuge jijiyoyin al'ummar musulmi ya kai su inda yake halaka ne. Kamar yadda nake bani misali, direba ne na mota makaho yake tuka mutane akan gada, gada ta burme, in ma ya taka birki a tsaya tsira, ko kuma ya su fada cikin rami. To imajin mutumin da baya gani shine direban masu idanu, sai zai ce zai ja su zuwa ga tsira bacin an ga rami, wa wake rami. To haka mutumin da yake bai da sunna ba yake, in bai baka yadda da sunna ba ce sunna ba shi me yake da ita? Tayyib, za mu tsaya insha Allah. Sati mai za mu ɗauki magana akan Abu Huraira, mu ji wa Abu Huraira, za mu ji irin tuhumar da mutane suke masa da mustashriqai da wasu daga cikin musulmin, mu ji amsoshin da za a ba su game da irin wannan matsala insha Allah. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya biyu a insha Allah. Na'am.
Mutumin da shi akan sunna yake, sai wani mutum abokinsa ya mai sihiri, ya dawo kan mustashrikai har ya bunƙasa. To shin wannan zunubin da ya yi nasa ne ko kuma an yafe mashi, shi kenan shi zai dawo kan?
Idan maganar tsafi ne, tsafi tabbas tsafi gaskiya ne, amma mafi yawa an fi yin tsafi akan mu'amala ta yau da kullum, ba akan fikira ba, ba akan ra'ayi ba, ba akan aƙida ba. Ba a cika tsafi ba a ce wannan kirista amma a tsafe shi kuma musulmi, ko wannan musulmi a tsafe shi kuma kirista, sai da ɓata masa rayuwarsa. To a ce ma zai yiwu, naftar a ce zai yiwu a ga musulmi yana sallah, ya yarda da addini, hanyarsa mai kyau, sai a tsafe shi sai kuma hanya wacce take bauɗaɗɗiya. To tunda shi ba da hankalinsa ba, ba a cikin saninsa ba, tabbas duk abin da yi da kuskuren da yi ba laifinsa ba ne, yana kan wanda ya masa sihiri. Amma idan ya kasance kuma ba sihiri aka masa ba, da hankalinsa da tunaninsa da fahimtarsa aka zama da shi, aka gaya masa ai abin da kake kai ba daidai ba ne, watsar da shi, banda suka baka wannan abin duk kafirai ne, Allah ya tsine musu. Sai kuma aka ɗauko wani abu aka ce to wannan shine daidai, shi wanda ya daga na aka ɗauko shi. Akwai fa tafiya ce ake tafiya, sai ga rami, ba kike rami, in ka tsallaka ka tsira. Ko kuma mutum ne zai baka labari, zai baka sako, amma linkage ɗin da kake da shi, chain ɗin da ka bi wanda zai baka saƙon babu. Wa'inda za su ɗauko mana bayani na shari'a daga wajen annabi suke, su ne sahabbai. To muddin kace babu sahabbai, wa zai baka labari daga annabi? Idan kace sahabban babu, to kai da kace kai ga naka, kai sahabbai nawa ne suka baka labari game da annabi? Guda 14? A ce guda 100? A ce ma 10,000. An samu contradiction. Wannan sahabbai 10,000, wannan sahabbai 10,000. A'a, sahabban sun dubu nawa ne su? Nasu daban, nasu daban. Allah ya ba wani addini tafi haka, haka abu ya zama shirme. Amma cewa suke maka sahabban da suka tsira aka yi darasu ba su wuce 14. Suka duk wayannan sun yi ridda. Kuma duk mai hankali ko makawa ne ya shafa zai ga su ne suka kawo musulunci, har Qur'ani su suka zo da shi. Haka ce duk shirme aka yi, Qur'ani ma duk shirme ne. To kai da me ka tsira? Sai ka kawo naka yadda ake sallar, yadda ake Qur'anin ka daban. To muddin ka kawo mun san kai ba musulmi ba ne. Ko da muna mun san wannan shine musulunci. Amma kawo Qur'anin ka daban, ka kawo tsarin musulunci ka daban, mun san kai ba musulmi, addinin ka daban, namu daban. Kuma ce lakum dinukum waliya din. Kuma ƙauyenci ne ma magana ka shiga masallaci ka sallah irin ta munafunci ko tsoro. In ka isa kai sallah ka daban, ba irin ta sahabbai ba. Duk wanda yake sahabbai ba su inganta ba ko sahabbai kafare ne, to kada kai sallah irin wacce suka rawaito, ka kawo taka daban. To in kana yi mun san cewa ga hanyar ka. To irin wannan masail ɗin, kar ka yadda wani wawa ya zo ya bata maka addini, wallahi mutum ya hasarar duniya da lahira. Tayyib. Na'am, kai na ƙarshe, mun ɗauki lokacin mutane.
Ya shek, a game da Imam As-Suyuti, shi yana cikin thiqat athbat, saboda yanzu ta kai idan kana so ka ɗan kafa hujja da maganar As-Suyuti, sai a ce ma wannan mai kwashe-kwashen dare haka, ko kuma to sannan kuma yaya matafiyar shi take, shin Ahlus sunna ne? Saboda na ga ita yayi mummunan suka ga sufiya, amma dai kamar suna sufiya irin sufaye haka suna kafa suna cewa nasu ne. Shin yaya matafiyar shi take?
To ni ra'ayina game da malamai wanda Allah ba su dama suka ba da gudunmawa addini, ba na aibanta su, zan yi muƙarana da alkhairinsu da kuma sharrinsu. Za ga mafiya alkhairinsu ya danne sharrin ba. Amma mu sani cewa kulle jawadin hafwa, duk wani doki yana tuntuɓe. Ya ga doki in garman doki, yanka irin dokin nan na turawa, ga ƙiba, ga kofatu, ga huci, amma sai tuntuɓe. To haka malami ma, haka malami. In ka ga rubutun da yi akan mustalahul hadith, malam sufi ka ce masa Ahlus sunna bai taso ba. To amma kuma ya rubutu akan komai, suka ce ya rubutu akan komai banda lissafi da ilmin riyadiyat. Bai iya mathematics ba, bai iya 1 plus 1 ba, ya yi 1 plus 1 amma ɗayan ne bai iya ba. Yanzu equation da abubuwa in kai sama sai makale. Shi yasa bai rubutu akan wannan mirath ba.
Rabon gado bai ba, saboda lissafi ne sosai, amma kuma ya rubutu a cikinsa. Wannan alkhairan da yi bai kamata a ce mu rufe ido akan alkhairan da ya ba, sannan mu ce masa ga gidansa. Yadda ka faɗa, tabbas ya bula, ya kare sunna, ya yaƙi yan bid'a. To amma kuskure, ba wanda ba kuskure, kullu ibn adam khata. Iyakaci in ka zo karanta littafinsa wanda ya kuskure a wajen, sai ka nuna ɗaliban ilimi, kace nan ba daidai ba, kuma ba wanda ba kuskure sai ma ake sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ɗalibin ilimi ya rage gari shi, ka sauke nauyi, in ya ga dama ya ɗauka, ya ga dama ya aji. To amma bai kamata ba irin wannan bijiman malaman, manya-manyan malamai da suka yi rubutu kala-kala, wanda ilimin musulunci ya dogara da su, ana referencing da su ko da yaushe, sannan kawai ne zo ce maka dan ya ci ya koshi ko dan bana bakwai a ilimi, ya so ya tashi ya ce maka malamin Suyuɗi kaza kaza kaza. Shi ya taba ina Suyuɗin magani. In kai irin nasa sai mu ce za mu kai mu compare da kai da shi wafi, har da za mu ɗauki magana ka mu ban maganarsa. Amma inda ya kuskure, tabbas a faɗi kuskurensa, amma bai kamata a goge dukkan alkhairansa ba, ba mai masa adalci. Kuma irin wannan akwai su da yawa. Mu ya ta mu take rayuwar mu ba ma kuskuren, mu ba ma kuskuren, mu ma mana yi. Da Allah zai ba wani dama ya kalle ni ko ya kalle su ko ya kalle shi, wani ya fito da laifinsa, ya ga gani ba gaisa da ni ba. Haka abin yake. Wannan gaskiya ce. Duk wanda ka gan shi da furfura, ka gan shi da gemu da katar rawani da babbar da jama'a, da za a bincika wani abu nasa, usur ma satar Allah, abin da Allah rufa asiri a rufa masa asiri. To amma sai mu ɗauki manyan malaman da suke abin da mu ko kafa su mu kai ba, mu musu bulala, mu ruguza su ga baki ɗaya, har ruguza ilimin. Tabbas ba mutumin da zai rubutu a masail na addini irin wannan abubuwan sai ya reference da su, sai ya da su. Wanda ba a so kawai ka cika koshi ka dinga kawo addini da ka. Shi ne mabugar ma asalin bata da batar da jama'a. To wanda ka kawo abin da malamai suka faɗa, su ma su kawo hujjojinsu. Amma in suka kuskure, ka bar kuskuren su, ka ɗauki alkhairinsu. Wallahu alam. To na ƙarshe.
Dangane da ilimin hadisi, bambancin wahami da kuskure da kuma mantuwa.
Na.
A ce mutum